كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله.
يوم ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Za mu tashi aya ta 58 a cikin sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Qul law kana indi ma tasta'jiluna bih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala mun sani a baya faɗa mana a qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bih ma indi ma tasta'jiluna bih in al-hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khayrul fasilin. A cewa abin da suke gaggawa suna neman a ce a kawo musu shi na azaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a hannun, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ba a hannunsa yake ba. Ya ce lau anna indi ma tasta'jiluna bi, da a ce abin da kuke gaggawan neman shin nan a hannuna yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, da tuni an zartar da lamari tsakanina da ku. Wallahu a'lamu bid-zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin azzalumai a cikin mutane. Wato nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk da kasancewan shi mafi jin kan bayin Allah, to amma annabin Allah ne shi, saboda haka ba abin da yake fusata shi kamar taɓa janabin Allah, balle taɓa wanda ya zama shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wato a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Saboda haka nan fushi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. Da a ce abin da kuke gaggawa nan kuna cewa a kawo, kuna ƙaryata Allah, kuna izgilanci ga ayoyin Allah, da a hannuna yake, to da an daɗe da zartar da lamari Tsakanina da ku. To amma abu ne a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan yake nuna cewa fushi dan Allah, wato idan mutum zai yi fushi, ya yi fushi don Allah, abin da Allah subhanahu wataala yake so ne. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin wanda suke azzalumai. Wannan kuma babi ne na lutufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hiwa hadda kafirai. A wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin.
أو في ضلال مبين.
Wannan uslubin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake koyar da shi cikin tattaunawa har da waɗanda suka kafirai.
صلى الله عليه وآله
Maimakon ya fito ya ce musu ku ne azzalumai, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin wanda yake azzalumi a tsakaninmu da ku. Fa indahu mafatihul ghaib.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a mabuɗai ko kuma taskoki na gaibu suna wajen Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san waɗannan mabuɗan taskokin gaibu idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata ganye da za ta faɗi daga itaciyarta ba cikin Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ita. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya a cikin duffan ƙasa. Wala ratabin, babu wani ɗaiɗai, wala yabis, babu wani busasshe, illa fi kitabin mubin, face sai yana cikin littafin Allah wanda yake mabayyani. A wannan ayar, kamar yadda muka sani, mun faɗi girmanta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'iku su rakiyanta har 12,000 lokacin saukanta. A aya ce da take magana akan girman kewaye ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da komai da komai. Mun sani ilimin Allah ya sha bamban da ilimin bayinsa. Malamai sun yi maganganu akan wa indahu, in aka ce yana wajensa, amma dai muhimmin abin da muke so mu sani, mun farfada a baya, in aka ce yana wajen Allah, komai za mu fahimta Allah, to mu fahimce shi a ka'idan laysa kamithlihi shay'un. Allah subhanahu wataala baya alamul ashiya'i. Alamul ashiya shi yake can wajen daban, nan wajen daban. Alam din shi Allah subhanahu wataala ya shine mahalicin al-ashiya da alamul ashiya. Saboda haka indunsa ba irin indun abubuwan da suke jiki bane. Na farko kenan, ko inda. Na biyu kuma, a da magabata in za su yi bayanin inda, zai masu wahala, zai masu wahala in ba su yi tasawurin waje ba. To amma yanzu saboda ci gaban zamani, a kowane mutum na wannan zamanin zai iya gane in an ce wane yake da mabuɗi, ba dole sai mabuɗin yana wani waje ba, ko saboda a bayyanan ci gaba na password, ɗan adam in yana da password shi yake da mabuɗi. Kuma kaga mabuɗin ba wani jurum bane, ba wani abu bane wanda yake yana wani waje, wanda yake shaƙi ɗin wani waje. Abu ne wanda yana cikin kwakwalwan mai shi, in ya zo ya danna kuma shine mabuɗin. In ba da wannan ba, ba abin da zai buɗe, ko? To haka walillahi al-mathalul a'la, misalin a cikin lamarin Allah ya wuce dukkan tasawur ɗin ɗan adam. In aka ce mafatihu.
Watan jam'i ne a asalin ka'idar larabci na maftahu. Maftah kuma yana nufin taskar da ake ajiya. To amma kuma zai iya nufin jam'in miftah ɗin, wato yana nufin mabuɗin da ake buɗe wajen da ake ajiyan da shi. So ala kulli halin, Allah subhanahu wata'ala shi yake da mabuɗin gaibi. A mabuɗin gaibi kamar yadda muka sani, na'am, hadisi ya faɗa, hadisin Abdullahi Ibn Umar, dan yi ta'aliki kaɗan a cikinsa, wanda yake zamanin magabata, idan hadisi ya zo irin wannan za ka iya kiran shi mushkilul hadith. Mushkilul hadith, wato gashi hadisi ne, to amma kuma yana da iskali, saboda ai abin da aka faɗa ba a sanin ba, zai yi wasu bayi sun sani. Misali, kaga al-Imam al-Qurtubi ya lura da wannan hadisin na wa inda huma na fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, da kuma fassara shi da ayan inna Allah indahu ilmu sa'a. Saboda kawai sai ya tafi akan cewa duk mutumin da ya ce ya san ran da za a yi ruwa tabbas tabbas, ko duk mutumin da ya ce ya san abin da ke cikin ciki, ya yi ridda. Amma kaga malamai kuma har yanzu, malamai a wancan zamanin ɗin sun yadda cewan akwai abubuwan da ba gaibu ba ne, amma rat ne, alamoma ne ɗan adam yake amfana da su ya iya iska zuwa ga wani ilimi. To kaga wannan ridda ta al-Imam al-Qurtubi da zamaninsa, a zamaninsa dai haka ne, amma mu a zamaninmu yanzu Allah ya ciyar da ilimi gaba ta yanda ɗan adam Allah ya nuna mashi wannan ilmomin, illa sai mu ƙara ƙoƙarin gane to menene abin da yake cikin wannan mafatihul gaibin da hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wanda bawa bai sani ba. Ya rage namu mu ci gaba da ƙoƙarin bincike, in ma ba mu sani ba sai mu ci gaba da kulli ilmin alim. Amma dai muhimmi ba wai kawai sanin da ke ciki, shin ɗa namiji ne ko mace ne, ya kwanciya da sauransu, wannan ya zama ilimi kusan bayyananne. Ko mun yi magana cewa ba wai wannan ba, yanzu har incubators ake yi na ƙyanƙyasan ƙwayayen halittan ma da sana'anta su yadda ake so, ba maganan yaɗan yake a cikin ciki ba. Kaga misali malamanmu na Malikiya sun gina wata fatawa kuma shekara fiye da 1000 a haka karatun yake, na maganan kwantaccen jariri a ciki, shekara nawa ciki zai iya yi a cikin ciki. Zamaninsu ba san fibroid ba, ina yawan faɗin wannan. Saboda haka magabata kawai sai suka ce ciki zai iya har shekara 10, saboda suna lura da kwantaccen ciki da ake cewa a lokacin ya ta motsi, a ce bata haihu ba, aljannu sun kwanta mata a ciki, sun shiga mata ɗa ciki da sauran irin waɗannan abubuwan. Amma yanzu sai ilimin zamani ya zo, sai ya tabbatar da ciki baya iya fiye da shekara 1 a cikin cikin uwa, ko da ɗan ƙarin kaɗan a kan shekara 1. Ma'ana dai shekara 1 shine ƙarshen abin da ciki zai iya yi a haife shi. To kaga wannan ilimi na tajriba, wancan ilimi ne na hasashe da lura da a yanda aka ga mata suna zama da ciki tsawon lokaci, da fibroid tsawon lokaci, sai ciki ya zo ya hau akan fibroid ɗin nan bayan lokaci, sai kuma ta haihu, sai a ce to kwantaccen cikin ne ta haifa. Ina fatan mun fahimta. To kaga iya gwargwadon ilimin mutum kenan a wancan lokacin. Shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah subhanahu wataala ba zai tambayi al-Imam al-Qurtubi da ya fahimci wancan ayar da wannan fahimtar, ya ce duk mutumin da ya ce za a yi wawa gobe, ko ya ce ga abin da ke cikin ciki, ya kafirta. Kuma ya ce malamai gaba ɗaya sun tafi akan wannan. Kaga malaman zamanin sa ne da iya riskansu. Amma yanzu sai ilimi ya gano cewa ai dama malamai sun ce amma rat baya cikin gaibu wanda Allah ya kore ma bawa sani, watan alamoma. Shi kuma wanda zai gina focus ya ce za a yi ruwa saboda lura da amarat ne, Ilimi ne da Allah ya bashi, kila ma zai ɗauki lokaci, kila har ya gaya maka ma daidai inda ruwan zai sauka da adadin minutes da daidai lokacin da ruwan zai ɗauke. Duka wannan dogara ne da amarat da ilimoma da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa ɗan adam ya isa zuwa ga wannan. Baya cikin gaibu ko kaɗan, ko da a da saboda inda ilimin ɗan adam yake ana zaton shi a matsayin gaibu. Saboda haka ala kulli halin lallai mafatihul gaibi na Allah ne, babu kokonto a cikin wannan. Amma ka'idar da nake so mu gane ta hutar da mu kullum a cikin irin waɗannan masail ɗin shine ilimin Allah fa daban da kalan ilimin bawa. Idan bawa ya san abu baya nufin shi ma ya sani irin sanin Allah. Sanin Allah daban ne, sani ne sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda za a jingina ta ga shi albari alqadim subhanahu wata'ala. Sani ne wanda baya da bambancin ɗazu da yanzu, baya da fifiko, juz'iyat ɗin shi ba su da bambanci da kulliyat ɗinsa, sani ne cikakke mare iyaka. Wannan baya nufin Allah ba zai sanar da bayi a tattauna. To ku yi ƙoƙari ku yi tahririn mahallin niza, ku yi ƙoƙari ku tarifin gaibu ɗin tukuna, sai ka gane to shin bawa ya sani ko bai sani ba. Zai yiwu Allah ya sanar da bawa ko zai ba. To abinda Allah baya sanar da bawa kadai shine ilimi irin na Allah subhanahu wataala. Shi kuma wannan ilimi ne da Allah subhanahu wataala ya istisari da shi, babu wani bawa da zai san abu irin sanin Allah subhanahu wataala yi wannan abin. Ya'lamu ma fil barri wal bahr. Kuma Allah subhanahu wataala za ka iya cewa mafatihul gaibi wa nau'o'in taskokin gaibin Allah subhanahu wa ta'ala kala kala, duka kowane nau'i daga cikin nau'o'insu a mabuɗansu suna wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba wanda ya yake wannan passport sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ya buɗewa mafin ganye a ko'ina a duniya da za ta faɗi daga jikin itaciyanta, watan ta gama aikinta ta sauka, face sai Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ita. Wannan kuma zuwa ilimin ɗan adam na yanzu yana cikin abin da ya gagari dukkan wani technology. Babu wata technology da zaka ce kana amfani da ita don sanin dukkan ganyayyakin da ke duniya waɗanda suke ɓalle faɗi daga cikin itatuwansu ko daga cikin asalolinsu, kana da wani abu da zai maka rasdinsu. Malamai suka ce, wasu ma'abota ishara suka ce abin da ake nufi babu ran da za ta mutu ko ran da za ta rayu, saboda wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi, wala habbatin fi zulumatil ardi. Kaga ita kuma habba ba ita ce ƙwaya ta rayuwa ba. To saboda haka a habbatin fi zulumatil ardi ran da za a samar kenan, shi kuma waraqatin illa ya'lamuha ran da za ta mutu. Wato Allah subhanahu wataala shine masanin, kamar da ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut ɗin nan, ran da wa ya'lamu ma fil arhami habbatin fi zulumatil ardi. To amma dai wannan kamar yadda na ce ma'abuta ishara ne, duk da bai nisa da ma'anan wancan ayan wa inda huma fatihul gaibi ba, bai nisa da wancan ayan na inna Allah inda ilmu sa'ati wa yunzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami ba. To amma dai aka bar ayan a zahirinta, shi ma ma'ansa ya tafi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wani ƙwaya a cikin duffan ƙasa wanda Allah subhanahu wata'ala bai san da shi ba. Kar ka ɗauka ƙwayar da ɗan adam kawai yake zuwa ya ɗauka ya shuka. Abubuwan da suke zuwa su jefa ƙwayoyi a cikin ƙasa suna nan da yawa. Ƙwari ma suna ɗaukan ƙwayoyi su je su bizne su a ƙasa kuma su fito su zama manyan itatuwa. Tsuntsaye suna ɗaukar ƙwayoyi su je su jefa a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa su fito da sauransu. To duka waɗannan shi ma cikin duffan ƙasa ɗin nan, masana ilimin ƙasa sun ci ilimi ne mai yawa a ciki, domin ya gaya mana kamar yana bayanin layers ne na ƙasa, wanda a wancan lokacin ɗan adam ilimin shi bai kai zuwa ga sanin cewan Ƙasa ɗin nan ma ashe matakai ne, mataki bayan mataki ba abinda ɗan adam kawai ya sani ƙasa ƙasa. To amma Allah subhanahu wataala sai yake gaya mana ashe ƙasan ma mataki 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 ne. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kuma babu wani ɗanye abu ko busasshe. Malamai suka ce duk wani abu mai rai yana tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, ko dai ɗanye ne ko busasshe ne, kamar dai ana so a ce komai da komai. A wannan ayar tana ƙaryata maganan falasifa masu inkarin, wato an ce falasifa ana nufin mu'tazila da dangoginsu, masu inkarin sanin Allah subhanahu wata'ala da juz'iyat na ilmoma, cewa Allah ya san kawai ilimi ne gaba ɗaya amma juz'iyat. Sun faɗi wannan ne a asali don su tanzihin Allah. Amma malamai suka ce wannan maganar kafirci ne. Wato asali sun faɗa ne don su tsarkake Allah subhanahu wataala. Domin aka ce a ganin su da yake da ƙwaƙwalwa suke tunani, in aka ce Allah subhanahu wataala ya san juz'iyat, menene juz'iyat? Watan yanda abubuwa details na abubuwa, to yana nuna ilimin yana caccanzawa kenan, dan details abubuwa ne da suke caccanzawa. Ina fatan mun fahimta. To amma abin da ba su gane ba, sun kamanta ilimin Allah da ilimin bawa ne, shi yasa suka kore mashi sanin details, domin details abubuwa ne da suke faruwa yau da gobe suna caccanzawa. Amma da sun tuna ilimin Allah daban da ilimin bawa, da fahimtar wannan wajen bai masu wahala. A Imam Ghazali yana cewa dalilai uku suka sa malamai suka kafirta su. Wannan dalilin korewa Allah subhanahu ta'ala sanin juz'iyat, da kuma matsalan kidamul alam, da matsalan hashrul ajsad, cewa Allah subhanahu ta'ala ba zai tashi jikuna ba, zai tashi arwah ne kawai banda jiki. To amma dai duka dai wannan maganganu ne masu tsawo. A in ma za a ce mutum ya kafirta ko akan waɗannan ɗin, to sai dai a ce lazimin maganan kafirce ne. Dan na faɗa ba iyaka, ai gashi wannan ƙaulin yanzu shine ƙaulin malaman makarantar salafiya, makarantar da ake kira makarantar salafiya. Haka su ma suke fahimtar ilimin Allah subhanahu wataala, cewa Allah yana da ilimi kadimi, sannan kuma yana da ilimi mutajaddid wanda yake sabuntuwa tare da faruwan abubuwa. Kaga shine dai wancan na ilimin sanin details ɗin. To kuma ba za ka ce mutum dan ya faɗi wannan ya kafirta ba, duk da dai a kamar yadda kullum nake faɗi, magana ce da mun kasa fahimtar me ake nufi da ita. Domin in dai kafin wannan abin da yake mutajaddid din Allah ya san da shi, to ba bambanci tsakanin ilimi mutajaddid din da kadimi kenan. Idan kuma da bambanci Allah bai sani ba, wal iyadu billah, to an jingina wa Allah abin da jingina wa Allah kafirci ko shine rashin sani subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli
وهو الذي يتوفاكم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
هو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم في النهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda yake kuma karɓar rayukanku da daddare, sannan kuma yana sanar da dukkan abin da kuke aikatawa da rana, sannan kuma ya raya ku da wato ayar sai ya ɗauki ranku idan rana ta yi, sai ya dawo maku da shi. Wato dai ana nufin lokacin bacci ya sa ku bacci. Ka san bacci yana da wata irin ƙahariya, shi yasa ake kiran shi ma mutuwa ne. Yana da wata irin ƙahariya, shi yasa kuma yake da munasalci. Yana ji yana gani, yana ji yana gani, za a ɗauko wuƙaƙe a yayyanka shi. Yana ji yana gani, ba abin da zai iya. Bacci zai ɗauke shi bayan da zai iya mukawama saboda ƙarfin bacci da galabansa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to ya ishe ka ka gane. Na faɗa mana ɗaya daga cikin ran nan aiko, ka yi bacci ka ga Details na kaloli, ka riƙa mafarki kana ganin kala tsanwa da ja da fari da baki da kore da duk a cikin bacci, kaloli da details ɗinsu da komai. Amma fa bacci kake, idan kana rufe, idan kana rufe, amma duk kana ganin waɗannan abubuwa. Kuma sannan abin mamaki har yanzu inda za ku lokaci nisbi ne, Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya so yake sarrafa wannan lokaci. A wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli. To Allah subhanahu wa ta'ala shine yake karɓa, kuma wani yana mana nuni da Adam da cewa a cikin lokacin dare shine lokacin da ya dace ba saboda gaɓoɓinsa na zahiri da na batini duk su sami bacci a lokacin da yake cikin wannan duhu na jaraha. Kuma asalin shi ai jin ciwo ne ko? To, wato asalin shi daga kalman kamo abu na kare ne. Wa ma allamtum min aljawarihi mukallibin ko tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Kare ba yana kamo ma mutane abubuwa ba, shine ake ce mashi jari'a, masu samowa. To a nan a cikin Alkur'ani sai Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar da ake wato kiran shi wannan karen mai samowa wanda yake jin ciwo, sai aka amfani da kalman samowan ta jawuzar kalman jin ciwon a wajen samowa. Saboda haka sai aka ce abin da kuke ma jarahtum, amma ana nufin dai ma kasabtum, watan abin da kuke samu da rana. Kuma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tashe ku a cikin wannan rana bayan kun yi bacci, wanda yake shi ma wani nau'in mutuwa ne. In Allah subhanahu wata'ala ya so sai ya tashe ku a domin a zartar da wani ajali, watan in lokacin rasuwan ku bai yi ba. Mun je karanta huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman inda a wanda aka yi lokacin ajalinsa bai yi ba, shikenan sai Allah subhanahu ta'ala ya jinkirta wato ajalinsa zuwa lokacin da yake so. Thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan kuma ku sani gaba ɗaya zuwa ga Allah ne za ku koma. Na yi bayani a baya yanda marji'u ila Allah yake da yanda bawa ba zai iya tsayawa ko ya dakata ko ya huta a cikin wannan tafiyan ba. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba bayi gaba ɗaya labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Allah subhanahu wataala shine mai buwaya akan saman bayinsa gaba ɗaya, kuma yana aiko muku masu kiyayewa har idan mutuwa ya zo wa ɗayanku sai manzanninmu su ɗauki ransa, kuma su ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu umarni. Watan kalmar alƙahiru tana mana nuni da wayar da matuƙar ƙurewan ikon Allah subhanahu wa ta'ala, watan ikon Allah mara iyaka, cewa duk abin da kake yi shine abin da malamai suke kira tauhidul fi'l. Duk abin da kake yi kana yi ne da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani abu. Ka san a cikin ayyukan da ɗan adam yake yi, abin da taklifi ya shafe shi, ya shafi taklifi, bai fi ɗaya cikin 100,000 abin da kake yi. Ban san ko mun fahimta ba. Abin da ya shafi taklifi wanda Allah ya ce yi bari, Kaga ya dan baka dama kenan. Wannan bayanin da muke ta yi na in Allah ya ba mutum iko sai ya dan bashi dama akan to abin da ya shafi yi bari a cikin abin da kake yi bai kai ɗaya cikin 100,000 ko ɗaya cikin miliyan ba. To amma abin da ya sa baka ganewa, fiye da kila 990,000 cikin miliyan na abin da kake yi koyayye ne gabawa. Inda za ka san ayyukan da gaɓoɓin cikin jikinka suke yi, da jijiyoyi da sassan halittun cikin jikinka, aikin da suke yi a kowane second, kuma musayyarai ne, baka isa ka dakatar ka ce kai da Allah wannan cells din, wannan cell din na waje kaza a cikin jikina, da Allah ya ɗan tsaya da aiki yanzu mana, an jima ya ci gaba. Aiki yake yi ba yankewa, ba zai misaltu ba. Amma in kana son fahimtar misali, duk da wannan bai kai ɗaya cikin miliyan ɗin halittar ɗan adam ba, amma ka je ka ga yadda injunan da bature ya yi a kamfani suke aiki idan suna aiki, yadda kowane inji yake a da'in wajibinsa. To haka fa tsarin jikinka yake mabambantan ayyuka, amma aka ce maka huwa.